Kuma bai dawa shine in tela ma kai ka san gadu din ne da kai zuru ba ta cin zuru sai dai a da zuru zuru.
Ƙarya kake da.
Ne bawan Allah nuna bawa na. Dan ran da kai kuskuren ƙara min irin wannan ba sabgar ka bace ka zalan dan saboda watin ka ne ya ci ka biyo ci, idan ba sai na kwantar da kai ba jahimu ta ci.
Kai ɗin ba na rantse da asamar in ka ga mun bar gurin nan sai an ba mu gogen nan, idan ba haka ba kuma sai an yi tawatsi, sai an yi kace kace da gurin nan, sai an fita da gogen nan.
In ba sai ne
Kula mana, kula mana.
Sanyi idan an kama ta da wannan laifin na kan hukuncin kora ne.
Mai gida, mai gida, mai gida.
Yawa ranka ya daɗe, ni ma sai a ɗan duba da ni don ni ma.
Na san me kake ne. Kai ma da kai akwai na hansa.
Ko abin da nake so in tela ma shine ka gane yaro an ba kaya ya je ya siyar da kaya babu kuɗi an kama shi, yaro ya dawo ya kake so a yi masa? Ba sai an samu kuɗin da za a zo a baka ba. Na ce zan baka gobe kaki kana ta min wani taurin kai kana gaggaya min magana nan da ba ta ci. Duk nan da kai kuskuren a nan gurin ka ce za ka yi min wani gajanci, idan ba sai na kwantar da kai ba shi yake naki na
Ba mutum.
Amma ka tabbata wannan gidan shi ake zargi da gaske?
Ranke daɗe, wannan gidan ganin ido na na ga
Ba kai ma ka san Kaduna mai duka darne. Kawai ka ban goge na in zuba wani.
Wannan sai gobe za a bada shi.
Honorable.
Wallahi Allah mai gida.
Honorable ɗin da na sani.
Kuma zan gayyace ta domin ta zo ta taimaka mana akan wannan aiki.
Na ji daɗi ranka ya daɗe, ni zan so ganin ta da kuma irin gudunmawar da za ta bamu.
Kan sai fa mun sa mutum bacci fa, ko ba haka ba?
Da Allah fita mana. Alaƙa ce su biyu. A san da gida da mutane da yawa. Kuma suka zo eh kore mu za su.
Kuma
Idan na saurara mun da
Ka amma na ji daɗin wannan albashirin da ya ce alƙali ya tura shi gidan gyaran hali kenan.
Ba komai lokaci ne, tun muna ciki Allah ya tsara wannan abubuwan da muke sai mun yi, kuma lokaci ne za mu daina wannan fa.
Wannan jaka ce mai haɗarin gaske.
Annan ɗin
Ya ke so ka kai ta gidan wata mata wacce ta sawo business ɗina idanu.